Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service, Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Bayan wata doguwar cece-kuce da kace nace da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a ciki sakamakon wata doka ta Samowa da gwamnatin ƙasar ta saka wa hannu. Tuni dai jaridar Premium Times ta gudanar da wani binciken ƙwaƙwaf na gaskiya. Jaridar inda ta fara da tambaya cewa, shin ko akwai yarjejeniyar LGBT a cikin yarjejeniyar Samowa da Najeriya ta rattabawa hannu? Jaridar ta fahimci cewa furucin LGBT, wato lesbian, gay, bisexual, transgender, yana ƙunshe ne a cikin daftarin farko na yarjejeniyar Samowa, amma zanga-zangar da wasu ƙasashen mambobin ƙungiyar suka yi ya tilasta wa ƙungiyar EU ta soke furucin da ke cikin takardar ta ƙarshe. A ranar Alhamis inda ta gabata ne jaridar Daily Trust ta ruwaito damuwar wasu sassan mambobin addinan Najeriya da ƙungiyoyin farar hula suka nuna dangane da wasu sharuɗa da suka tanadi haƙƙin 'yan maɗigo, luwaɗi, bisexual da kuma transgender na LGBT a cikin yarjejeniyar Samowa na dala biliyan 150 da gwamnatin Najeriya ta sanya wa hannu a ranar 28 ga watan Yuni. Rahoton jaridar da aka tsara akan wani lamari na ra'ayi na Sonny Okowusi, lauyan da ke Lagos, wasu kafafen yaɗa labarai irin su Business Day, Vanguard da kuma The Cable suka ruwaito. Rahotannin dai sun janyo cece-kuce da kace nace kan gwamnatin tarayya, yayin da masu sukan lamarin gwamnati ke sukar gwamnatin ƙasar kan yadda ta rage darajar martabar ƙasar domin samun rancen kuɗaɗen ƙasashen Turawan Yamma. Sai dai gwamnatin Najeriya, a cikin wata sanarwa da Muhammad Idris, ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, ya fitar a yammacin ranar Alhamis, ta ce an rattaba hannu kan yarjejeniyar ne bayan saɓani da tuntuɓar kwamitin sulhu a ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki ta kira, tare da haɗin gwiwar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da kuma ma'aikatar shari'a ta tarayya. Mr. Idris ya ƙara da cewa gwamnati ta tabbatar da cewa babu ɗaya daga cikin sharuɗan yarjejeniya guda 103 da ya saɓa wa kundin tsarin mulki na shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima da kuma dokokin Najeriya da sauran dokoki. Gwamnatin Najeriya ta sanya hannu kan yarjejeniyar watanni 7 bayan da aka sanya ma dokar ta Samowa hannu a hukumance. Gwamnatin ta ƙara da cewa ta jinkirta amincewar ta ne domin ta samu damar gudanar da cikakken nazari tare da tabbatar da cewa babu wani ɓangare a cikin yarjejeniyar da ya saɓa ma dokokin ƙasar. Ana sanar da jama'ar Najeriya su lura cewa Najeriya ba ta halarci wajen taron rattaba hannu kan yarjejeniyar ba wanda aka yi a Samowa ranar Laraba 15 ga watan Nuwamban shekarar 2023. Don haka ba ta sanya hannu kan yarjejeniyar ba a shekarar da ta gabata, in ji Francisca Omayuli, kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar. Ta ƙara da cewa masu ruwa da tsaki a Najeriya a halin yanzu suna nazari kan lamarin don tabbatar da cewa tanade-tanaden da aka yi bai saɓa wa dokokin cikin gida na Najeriya ba. A cikin wata takarda da Premium Times ta gani, gwamnatin Najeriya ta bayyana rashin amincewarta da wasu ƙa'idodi 13 a cikin yarjejeniyar da aka sa wa hannu. Misali kuwa, gwamnatin Najeriya a cikin sanarwar da ta yi game da sashe na 9.2 wanda ya yi iyaka da 'yancin ɗan adam, dimokuraɗiyya da kuma bin doka da oda, ta lura cewa kundin tsarin mulkin Najeriya yana da tanade-tanade kan 'yancin ɗan adam. Wannan ya haɗa da haramcin wariya ta kowace hanya da kuma haɗi da dalilan da majalisar dokoki ta ƙasa ke da su. Kazalika za ta kuma iya samar da dokoki don ci gaban mutanen da ke cikin Najeriya waɗanda suka fi fama da matsalar siyasa, zamantakewa, tattalin arziki da ilimi ta hanyar dokoki da kuma sauran muhimman ayyuka a baya-bayan nan. Wannan matsayi ya kuma yi daidai ne da wasu yarjejeniyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya kan 'yancin ɗan adam da kuma nuna wariya da Najeriya ke ciki. Sauran sun haɗa da mataki na 101, tattaunawar sasantawa ta cikar wajibai, mataki na 22, sabis, mataki na 40, daidaita jinsi da ƙarfafawa mata, mataki na 51, aikin yanayi, sai kuma mataki na 3, musayar ƙasashen waje na tabbatar da mu'amala mai kyawu. Premium Times ta yi bitar takardar mai shafi 172 don gano ko tana ɗauke da kalmar LGBT kamar yadda Aminiya da wasu jaridu suka yi iƙirari.
Mr. Ekwesu, wanda labarinsa na ra'ayi ya kafa tushen rahoton jaridar yayin iƙirarin cewa wasu labaran yarjejeniyar sun halatta LGBT. Wasu sharuɗɗan yarjejeniyar, musamman labari na sashe 2.5 da sashe 29.5, sun halatta LGBT, transgenderism, zubar da ciki, lalata da matasa da kuma lalata a ƙasashen Afirka. Lauyan da ke zaune a Legas, wanda ya zama shugaban kwamitin kare haƙƙin ɗan adam da tsarin mulkin ƙungiyar lauyoyin Afirka, wato ABBA, ya rubuta a cikin labarinsa da Aminiya ta buga a ranar 3 ga watan Yunin shekarar 2024. Fassarar Mr. Ekwesu na waɗannan ƙasidu ya bambanta da abin da muka samu a cikin takardar yarjejeniyar da wakilinmu ya duba, a cewar jaridar Premium Times. Saɓanin iƙirarin lauyan da jaridu suka ƙarfafa, babu maganar LGBT a cikin labarin da ke sama. Bisa ga takardar da aka yi bita da kuma sanarwar manema labaru ta EU, yarjejeniyar Samowa ta mayar da hankali kan magance ƙalubalen duniya. Maƙasudin ta kuwa shine nufin ba da gudunmawa ga cimma burin ci gaba mai ɗorewa na Majalisar Ɗinkin Duniya ta SDGs da kuma yarjejeniyar Paris da aka amince da ita a ƙarƙashin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi. Premium Times ta fahimci cewa an yi tattaunawar ne da juna kafin a kammala yarjejeniyar. Sanarwar da gwamnatin Najeriya ta fitar a shekarar da ta gabata da kuma wata sanarwar manema labarai ta EU ta tabbatar da haka. Da yake jaddada cewa ƙasashen za su himmantu wajen inganta ƙwarewarsu da kuma cika dukkan haƙƙoƙin bil'adama na farar hula, siyasa, tattalin arziki, zamantakewa da kuma al'adu. EU a cikin sanarwar manema labarai ta lura cewa wasu jihohin APC sun yi iƙirarin ganin an ambaci yarjejeniyar gidauniyar yanayin jima'i da asalin jinsi na LGBT tun wanda kuma akwai bambance-bambancen ra'ayoyi a tsakanin mambobin na EU. Jaridar ta kuma fahimci cewa furucin LGBT na ƙunshe ne a cikin daftarin farko na yarjejeniyar Samowa, amma zanga-zangar da wasu ƙasashen mambobin ƙungiyar suka yi ya tilastawa ƙungiyar EU ta soke furucin da ke cikin takardar ta ƙarshe, inda kuma ta kammala da cewa a bayyane yake cewa EU ta amince da ra'ayin LGBT kuma tana son haɗa ƙasashen mambobin ƙungiyar Samowa don kare haƙƙin mutanen LGBT. Amma sai dai zanga-zangar da wasu ƙasashen mambobin ƙungiyar, ciki har da Najeriya, suka yi sun tilasta mata yin watsi da ita a cikin sabuwar takardar da aka ɗora a ma'adanar bayanan ƙungiyar EU a ranar 22 ga watan Disamban shekarar 2023. Lokacin da aka loda takardar, har yanzu Najeriya ba ta rattaba hannu ba kan yarjejeniyar, wadda a cewar EU ta fara aikin a farkon wannan shekara kuma za ta wuce nan da shekaru 20 masu zuwa. A halin da ake ciki dai, mataki na 101 na sabuwar yarjejeniyar ya mayar da hankali ne kan sasanta takaddama da kuma cika wajabci, saɓanin abin da ke ta yaɗuwa a kafafen sadarwa. A cikin sashe na 2.2 na sabuwar yarjejeniyar ya bayyana cewar ƙasashen sun jaddada aniyarsu ta raya dangantakar abokantaka a tsakanin ƙasashe. Tuni dai gwamnatin Najeriya ta fayyace yarjejeniyar Samowa tare da bada tabbacin cewa ba ta da alaƙa da auren jinsi. Najeriya a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ta sanya hannu kan dokar da ta haramta auren jinsi a faɗin ƙasar. Wannan ne yasa masu sharhi ke cewa bai kamata Najeriya ta kasance cikin yarjejeniyar Samowa ba. To sai dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun yi wa waɗannan masu sukar ba'a, inda suke ganin cewa irin wannan yarjejeniyar ta ƙasa da ƙasa dole ne a yi muhawara a zauren majalisar dokokin ƙasar, kamar yadda sashe na 12(1) a cikin baka a kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya ya tanada. Honorable Rabi'u Yusuf shine shugaban kwamitin majalisar wakilai kan yarjejeniyoyi, ya kuma bayyana cewar har yanzu majalisar bata da hannu a tattaunawar da aka yi a kan yarjejeniyar Samowa. Tuni dai wasu daga cikin manyan malaman ƙasar suka fito domin ƙara ma al'umma haske, inda suke sharhi da kuma ƙara wayar da kan al'umma game da wannan doka ta Samowa.
Gari ya cika da maganar cewa a Najeriya an yi signing wani LGBT, ma'ana wannan ƙungiya ta lesbian, gay, bisexual da transgender ko transsexual, cewa an yi signing a Najeriyanci. Akwai agreement na Samoa wanda Najeriya sun je sun yi signing, in ban manta ba, on 28 ko wani abu kamar haka. Amma tare da wannan an ce sun yi attaching da takarda na cewa duk abin da aka yi signing a cikin wannan abin.
To zai yi amfani a Najeriya ne in bai ci karo da provision na wata doka a Najeriya ba. To in kuwa haka ne, mu muna da doka ta 2014 ta Same Sex Marriage Prohibition Act. Ni akan ta ma da ne digiri na biyu na rubutu, kuma wannan dokar ta fito clearly ta haramta haka harkar same sex marriage a Najeriya. Idan an raba shi a human right, suna amfani da section 37, 38 har dai zuwa section 40, suna cewa ai doka a hana wato auren jinsi, wannan yayi violating constitutional right. Sai dai a Najeriya, kar mu manta, muna da section 45 da ya magana akan cewa duk wani abu da zai taba public safety, public morality, right of others, to a Najeriya za a breaching constitutional right ɗinka. Da haka a takaice abin da nake so na ce, mu kwantar da hankali. In dai ba 'yan majalisunmu su ne za su domesticating wannan agreement ɗin su shigo da shi ba, to ba inda LGBT za su sarara a Najeriya. To amma kar mu bari in kun ga an yi mana wannan, 'yan majalisun mu suka yi mana, shugabanninmu suna so a yi mana, kuma 'yan majalisun su yi mana. Amma wani abu ne aka yi signing, la'alla in ma za a raba, sai dai a raba shi a cikin fundamental right, amma har yanzu babu shi karara. In ma kuma da shi, to za mu yi addu'a da cewa duk wanda yake nufin ya zo ya legalizing wannan abin a cikin ƙasar mu, to muna roƙon Allah Ta'ala ya mana maganinsa da abin da ya ga dama.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yada labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.